Kairi, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Can dai ta matse miki, ni dai na gaya miki ba zai yiwu a ce a sanadin ɗan kuɗi ya ta rasa farin cikin ta ba. Duk yanda ma za a yi sai dai a yi, ku haɗa su aure kawai. Yana gama faɗar haka ya kaɗa bujin rigarsa ya fita yana ci gaba da tsiyansa. Suleiman da ke harabar gidan a tsaye da kallo kawai ya bi shi, sai kuma ya juya ya shiga cikin gidan. Ganin mami har yanzu a zaune sai ya isa wurinta yana tambayar ta ko lafiya. Time din ita ma Batul tuni ta fito jin hayaniyar Uncle Sanin da abin da yake cewa. Haka shi ma Amur da aka tashe sa daga barci wajen wurjajen ya fito yana faman matsatsake idanu. Mami sai da ta sauke numfashi mai ƙarfi kafin ta ce, "To ba lafiya ba dai za a ce Suleiman, wai maganar Aziza ya kawo a haɗa su aure da Abulkairi." "Wani Abulkairin kuma?" Suleiman ɗin ne ya tambayar da mamaki. "Abulkairi dai na nan gidan." Sai kawai ya fashe da dariya yana ce, "Amma dai Uncle Sani ya soma shan ƙwaya ne dai ko? Idan ba haka ba ta ya zai zo miki da wannan shirman nashi?" "Ka ga naka Suleiman, yanzu uncle ɗin naku ne yake shan ƙwaya?" "Wallahi ko mami, idan ba ƙwaya yake sha ba, ni dai ban ga wani mai hankalin da zai zo da wannan maganar ba. Yaushe bayan auren da za a sake kawo mishi wata?" Batul na dariya ta ce, "Ni ma abin da na gani kenan yaya. Ta yiwu wallahi uncle ya samu aka wani abu." Hararanta mami ta kawun ta ce, "Kai, ba na son iya shege wallahi, ku shiga hankalinku." Su kuma sai dariya suke yi. A lokacin ne Abba ya shigo ya cidda su a haka, zuma yayi yana tambayar ba'asi. Bayan da ya amsa gaisuwar nasu, daga Suleiman ɗin har Batul suka haɗa baki wajen sanar da Abba abin da ke faruwa. Kallon mami ya ce, "Wai haka ne, mai ke faruwa?" "Abban su da gaske ne, yanzu nan ya fita, wai ya zo akan haɗa auren Aziza da babana. Ni wallahi ban ma san me zan ce mishi ba." Shi ma abban dariya ya ce, "Lalle kam, to mu ina ruwanmu a cikin? Ai wajen Abul Khairin ya kamata ya je ya tambaye shi idan har zai iya auren diyarsa, tunda ba mu ne za mu zauna masa da ita ba. Don Allah ma kar ki saka damuwa a wannan zancen, kar ma ki sanarwa da Abul Khairin. Idan shi Sanin ya dawo ki faɗa masa ya je can ya tambayi Abul Khairin idan zai iya aurensa. Mu ina ruwanmu? Ai akwai rufin asirin da zai iya riƙe mata biyan ko? Maimuna da Aziza duk ɗaya suke a wurinmu, babu bambanci." "Haka ne abban su, amma ba ka ganin akwai matsala?" "Babu wata matsala, ki sanar masa hakan idan ya sake dawowa. Ki nuna masa ke kin amince, amma ya je wajen Abul Khairan ya ji ta bakinsa. Ta hakan ne kawai za ku samu zaman lafiya da shi." "To shikenan, Allah ya rufa mana asiri." "Amin amin," duk suka amsa gaba ɗayansu. Kana kuma suka sauya hiran cikin nishaɗi bayan da mami ta kawo ma abban abincinsa nan yana ce. Bayan sati 2, a wannan kwanakin abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da ɗinkewar Abulkairu da Rahina, domin tuni bi shawarar zuciyarsa ya amshi soyayyarsa. Sun fara gudanar da soyayyarsu cike da so da ƙauna, saboda tuni Rahina ta kama zuciyar Abulkairu sosai, kuma yana jin ta a shi, kuma har yanzu zamansa da Maimuna bata sauya zani ba. Kullum jiya yau haka suke zaune tamkar dai ba mata da miji ba, babu abin da ke haɗa su. Zuwa yanzu ita har ta saba da wannan zaman nasu, domin yanzu ta saki jikinta sosai. Daɗinta ɗaya bebi na ɗebe mata kewa, koyaushe suna tare. Duk da har yanzu shi ke kai su school kuma ya dawo da su idan ya tashi daga aiki. Zuwa yanzu ya yanke shawarar tunkarar iyayensa da maganar aurensa, tunda a halin yanzu ya kai inda ba zai iya haƙura ba. Yana buƙatar mata matuƙa, kuma ya kasa ya baiwa kansa damar da zai tunkari Maimuna da buƙatarsa. Gani yake yi kai raini ne zai shiga tsakaninsu duk sanda hakan ya kasance. Sannan ma shi har yanzu ganin ta yake yi yarinya, sai dai ko gaba yake sa ran idan ta sake girma zuwa ta shiga babban makaranta sai ya haɗa su da Rahina ya yi ta maneji idan zai iya. Idan kuma ba zai iya ba, a lokacin sai ya sauwaƙe mata aurensa ya ji da Rahina, tunda yanzu ita yake ji a zuciyarsa. Yau ma suna zaune, dawowarsu kenan. Maimuna ta yi musu girki suka ci, sai ta wuce ɗaki ta bar su a falon suna kallo. Wayansa ta yi ƙara, ya ɗauka yana amsawa. Ganin sunan mami, gaishe sa ta yi. Ta amsa shi tana tambayar lafiyan Maimuna. "Kalau take mami," ya ce da ita cikin sanyin murya. "Ok, masha Allah, haka ake so. Wai ni kam yaushe zaka dawo min da autana? Tunda kun ƙi kawo ta na gaji na yi magana. Abban kuma yaushe? Abban kuma yanzu ya gama maganar ya kamata a dawo da ita." "Mami, duka duka yaushe ta zo?" "A bar ta a nan mana, ko wannan ta ƙarasa mana."
A gaskiya ka dawo min da ɗiyata, ai mu ma muna son jin ɗuminta. Hakan ma ya isa wallahi, mun gode da ɗawainiya. To shikenan, zan kawo ta anjima. Mami ta ce yau wato ai gwara haka. Daga haka ta kashe wayan bayan sun yi sallama. Ijiye wayan ya yana kallon bebin ya ce wai kin ji mami ta ce a mayar da ke gida. A tunaninsa ko ba za ta yi murna ba ne sai ta hau tsalle tana faɗin ye zan koma gida in ga su mami. Riko ta yana ɗaura ta akan cinyansa da murmushi a fuskansa ya ce oke, wato ba kya son zama da ni dama ko? Girgiza masa kai ta yi da faɗin a'a yaya, ina so, amma ina so in je in ga su mami na ne. Ba wani nan, ni za ki yi wa wayo yanzu har antinki ba kya son zama da ita ko? Shikenan, tashi ki je ki faɗa mata ta haɗa miki kayan ki, zuwa anjima zan kai ki. Da gudu ta sauko a jikinsa ta wuce ɗakin Maimuna don ta sanar mata. Murmushi kawai yayi yana mayar da hankalinsa kan kallonsa ya ci gaba da yi. Ita kuma tana shiga ta sanarwa Maimuna abin da ya ce. Da sauri Maimuna ta tashi daga kwancen da take tana riƙe mata hannu ta ce yawa autana, ni ma ki je ki ce mishi in shirya zan bi ku. Eh anti, tare za mu je ma, bari mu faɗa masa. Ta faɗa tana juyawa da gudu ta fice. Murmushi Maimuna ta yi a ranta tana addu'ar Allah ya sa ya amince. Ta yi kewar gida tunda ta yi auren ba ta taɓa zuwa ba, gashi watan ta ɗaya kenan. Tana zaune bebi ta dawo ta ce mata ya ce a'a. Shiru Maimuna ta yi ba ta iya cewa komi ba. Ji take yi tamkar ta kurma ihu saboda bakin ciki, amma sai ta daure ta miƙe ta soma haɗawa bebi duk wani kayan da babu shi cikin akwatinta. Ita kuwa bebi murna ya rufe ta, za ta je ta ga iyayenta. Tuni ta tuba kayanta tana faɗin anti ki yi min wanka sai in canza kaya. To bari in gama. Bayan ta gama wankan ta yi mata ta shirya ta cikin kaya har da mata kwalliya. Tana gama mata ta fice da gudu falo don ta sanar masa ta shirya. Ganin ba shi a falon sai ta nufi ɗakinsa, suka ci karo a bakin ƙofa. Wow my uncle, kin yi matukar kyau. Wa yi miki kwalliya? Tana washe baki ta bashi amsa da anti ne ta yi min. Ka gani ma har da jan baki ta saka min. In yi kin yi kyau autana, amma bari in je in yi sallah sai in zo mu tafi ko? Gyaɗa masa kai ta yi. Yawwa good girl. Ya shafa kanta yana wucewa don alwallan ya kai shi ɗaki dama. Ita kuma ɗakin Maimuna ta koma ta tarar da ita tana sallah, sai ita ma ta yi join ɗinta. Babu ko alwala bare hijabi a jikinta saboda gani take yi ta yi kwalliya ba za ta goge ba. A haka suka yi sallah suka gama suka zauna zaman lazumi. Lokacin da Abulkairin ya dawo sai ya kwaɗa mata kira daga falo, da gudu ta fice har tana tuntuɓe. Ita ma Maimuna tashi ta ta ja mata kayan zuwa falon. Yana riƙe da hannun bebi za su fita. Kallo ɗaya kawai ya yi mata ya janye idanuwansa suka fice. Hakan ya sa ta ja akwatin ta bi bayansa har bakin mota ta kai, ta buɗe baya ta saka. Su kuma tuni sun shige ciki. Bebi na ta ɗaga mata hannu tana ɓangalar baki. Ita ma murmushin take mata tana mai ɗaga mata hannu, zuciyarta na cike da kewarta. Har suka fice tana a wurin don ta san yin magana sai da mai gadi ya ja gate ya rufe kafin ta juya tana share hawayen da suka sauko mata ta koma ciki. Suna zuwa gidan bayan ya yi fakin suka fito, ya ɗaukar mata jakanta suka tasarwa gida cikin gidan. Ita baby tuni ta ruga a guje ta shige ta bar shi a baya. A lokacin da ya shiga ya da sallama su mami na zaune a falon gaba ɗayansu banda Suleiman da ya bata. Baby na kan jikin mami suna murnar dawowarta, yayin da ita kuma ta sai rattaba musu zance take yi suna mata dariya. Gaishe su yana murmushi da kallon bebi. Suka amsa Abba da mami suna tambayar shi Maimuna. Kafin ma yi magana bebi ta yi tsagal ɗin cewa ai ta ce za ta biyo mu, ya ce mata ba za ta zo ba. Kama haɓa mami ta yi, shi kuma Abba na dariya ya ce ki ce shi ya hana ta zuwa. Imana Abba shi dai Abulkairu shiru yana faman shafa kai yana hararen bebin. Sai a lokacin su Batul suka samu damar gaishe shi, ya amsa sai na faɗin Amur samo min ruwa in sha. Tashi ya kawo mishi. Batul kuma miƙewa ta yi ta bar falon tana amsa call. Shi ma Amur yana ijiye ruwan ya wuce ɗakinsa. Su kuma suka ɗan soma taɓa hira. Kamar shuɗewar mintuna sai kuma Abulkairi ya ce dama ina son yin magana ne. To babana muna sauraron ka ai. Sai da ya ɗan ja numfashi kamar ba zai yi magana ba don ya rasa ta ina zai fara. Jin ya yi shiru sai Abba da ke kallon sa ya ce ba magana ka ce za mu yi ba ko ka fasa ne? Girgiza kansa ya kafin ya ce dama akan ina son zan sake aure ne. Shiru yayi domin ya kasa ci gaba saboda jin maganar ta yi masa nauyi da ya furta. Su kuma saboda jin maganar a bazata sai duk suka kasa cewa komai. Abba ne ma ya samu ƙwarin gwiwar furta aure kuma aure kamar ya. Sauke kansa ƙasa yana faman shafa ƙeya. Cike da kunya ya ce aure nake so na ƙara Abba saboda ka buɗe baki ka yi mana magana saboda me?
Duka duka auren naka yaushe aka yi shi ne da zaka zo mana da maganar sake wani auren? Kan kaɗai kuwa, cewar Abba a zafafe, jin kamar ma rainin hankali ne irin na Abul Kairin. Abba, na ga Maimuna ta yi karama da aure yanzu, shi yasa nake son sake wani auren, saboda kada na shiga haƙƙinta da yawa kuma. Katse sa Abba ya da faɗin, in ji uban wa ya ce maka ta yi ƙanƙanta da aure? Kawai dai ka ce kana son ka sake aure, amma ba sai ka ce ta yi ƙanƙanta ba. Maimunan yarinya ce da zaka ce ta yi ƙanƙanta? Mami ta ce, banda abinka babana, ni kaina lokacin da aka yi min auren fara ai kamar Maimunan nake. Sannan ita kanta mahaifiyar Maimunan sanda ta yi aure shekarunta 15 ne a duniya. Bata kai ma Maimunan ba time ɗin, kuma tana da shekara 16 ta haifi Nana. Me ya same ta? Idan ma wani abin kake tunani, gwara ka daina. Kowace mace da haka ta saba, ka ji ko? Batun aure yanzu ma ba zai yiwu ba. Duk da dai ba hana ka za mu yi ba, amma yanzu duka duka wata ɗaya ne da kwanaki da auren ku. Ka bari sai sanda ta cika shekara ko fiye da hakan sai ka sake, tunda kana da ra'ayi. Mu ba za mu hana ka ba tunda mun san ita ba zaɓin ka ba ne. Sai ka tunatar mana ba, ba sai ka tunatar mana ba. Shiru Abul Kairi ya kansa a ƙasa yana sauraron ta. Yanzu kai idan ma aka ce ka zo da maganar aure yanzu, za ka zo mana da shi? Tukunna ma wace ce yarinyar da za ka aura ɗin? Abba ya yi masa wannan tambayar. Da ƙyar ya iya furta Rahina. Rahina, duk suka maimaita sunan a tare. Kana kuma mami ta ƙara da faɗin, ba dai Rahina ƙawar ziyara ba? I, ita. Ka rasa wacce za ka aura sai wannan yarinyar mara tarbiyya? Babana, yarinyar da ta sanadiyar ta ƙawarta ta afka harkar zina shine har kake tunanin aure ka aurenta wato. Yanzu fi sabilillahi kai baka ji kunya ba da har kake soyayya da ita? Abba ya ce, ai ba zai ji kunya ba tunda na ga alamun ba kunya ya cika ba. To tun wuri ka rabu da ita wallahi, tun kafin mu saka kafan wando ɗaya da kai, ka ji dai ko? Ko batun aure, idan ma auren za ka yi sai dai ka aure yar uwa yar uwanka Aziza, tun da ita ma tana son ka. Ai gwara ita da wadda ka kawo mana, ko ba komai zumuncin maman ku da danginta zai ƙarfafa. Kuma wallahi ina faɗa maka, duk ranar da ka biye wa son zuciyarka ita ma ka je kuka aikata abin da kuka aikata a wancan karan, kai da Allah, tunda aure ne dai ga mata nan mun maka, baka da hurumin da zaka bibiyi wata mace. Gwara tun wuri ka rungumi matarka ku zauna lafiya. Tashi da Allah ka wuce mana a nan, kana wani sumsun da kai sai ka ce mutumin kirki. Miƙewa ya ba tare da ya furta kanzil ba ya fice. Motan sai ya shiga ya fice a gidan. Da ta wani famasi ya wuce, sai da ya daɗe a cikin motan bai fito ba sai saka da warwara yake yi. Kafin kuma ya buɗe motan ya shiga cikin shago, ya jima kafin ya fito ya ja motarsa zuwa gida. Zuciyarsa kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki. Wani yayi a bakin gate ɗin gidansa ana buɗe masa ya kutsa hancin motar cikin gidan. Kai tsaye parking space ya wuce ya tsaya da motar. Bai fi mintuna 3 ba ya fito riƙe da leda a hannunsa. Wucewa ya cikin gidan ya saka key ya buɗe ya shiga. Babu kowa falon don lokacin Maimuna na ɗaki tana karatun school. Ɗakinsa ya wuce ya buɗe ya shiga ya rufe har da murzaki. Saman gadonsa ya nufa ya zauna ya soma zara kwabashu ɗin ƙafafuwansa. Bayan ya gama ya buɗe lokan gadonsa ya ijiye ledar da ya taho da shi. Kwanciya ya kansa na kallon silin ɗin ɗakin yana mai lumshe idanuwansa. Shiru ya kawai yana sauraron bugun zuciyarsa da kuma tunanin da ya hau masa kai. Sosai ya burma cikin tunani har bai san sanda aka yi kiran sallar magariba ba. Sai a lokacin sannan ya buɗe idanuwan nasa yana mai tashi ya shiga toilet. Alwala ya fito daga ɗakin zai fice. A lokacin ne ita ma Maimuna ta fito daga kicin riƙe da kula a hannunta za ta kai saman dining. Haɗa idon da suka yi ya sa ya saurin sauke kai ƙasa tana ci gaba da tahowa. Shi ma ɗauke nasa idon yayi ya ƙarasa ya fice abinsa. Numfashi kawai ta ja ta ci gaba da abin da take yi har ta gama, kana ta wuce ɗaki ita ma ta yi alwala ta gabatar da sallanta. Ba ta tashi a wurin ba illa ƙur'anin ta da ta ɗauka ta soma tilawarsa har sai da aka kira sallan isha'i ta tashi ta gabatar, sannan ta yi wanka ta yi shirin ta kamar yadda ta saba. Rigar baccin ta sanya doguwa mai ruwan toka. Yanayin rigar ta sanya, ta ɗauki hijabi wanda ta kawo mata iya ƙasan gwiwanta ta saka, sannan ta fito falon. Abulkairu na zaune ya tasa TV a gaba yana kallo, sai dai a baɗini tunani yake yi jefi-jefi, kuma yana kai kallon sa ɗakin Maimuna. Ganin fitowarta bai san sanda ya sauke ajiyan zuciya mai nauyi ba, yana mai sake binta da kallo ganinta da hijabi yau kuma. Lumshe idanuwansa yayi saboda kamshin turarenta da ya hautsina masa kai sanda ta gifta shi ta wuce ta gabansa. Buɗe siyai yana bin bayanta da kallo har ya zauna akan dining ɗin. Ita kuma duk ta gama tsarguwa saboda ji take yi kamar yana kallonta, amma bata ɗago kai ba har sanda ta dangana ga wajen dining ɗin ta samu wuri ta zauna.
Abincin ta soma zuba kamar yadda ta saba, ta gama zuba nata kuma sai ta tsaya tana tunanin ta zuba masa koya. Kasancewar ganin bai taso ba kuma ba za ta iya ce mishi ya taso ga abinci ba, sai kai ta soma cin nata ba tare da ta kalli inda yake ba. Kamar shuɗewar mintuna 5 sai Abulkairi ya tashi ya nufi wajen firij, ya ɗauko fresh milk ɗaya, kai tsaye wajen dining ɗin ya nufa. Yana mai jan kujera ya zauna, bai kalle ta ba ya ce, "Zuba min kaɗan." Da sauri ta ijiye cokalin hannunta ta miƙe ta soma yunƙurin zuba masa. Da kallo yake bin ta kai ganin yadda take taɓa jiki. Bai san sanda ya ja tsaki ba yana sake haɗa rai. Ji yake kamar ya make ta saboda shi kwata-kwata ya tsani idan yana wurin ta riƙa ɓare-ɓaren jiki. Sai ka ce ta mayar da shi dodonta. Duk ta rasa natsuwarta saboda jin yayi tsaki. A tunaninta ko ta yi laifi ne shi yasa har tana ɗagowa ta kalle sa. Kallon da ya sakar mata ne yasa ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. Lokaci ɗaya ta sake tsurewa. Da kyar ta iya gama zuba abincin ta zuba ta zauna, sai dai ta kasa ci gaba da cin nata illa juya cokalin da take yi. Shi kuwa tuni ya mayar da hankalinsa ga nasa yana ta faman kaiwa baki, sai dai fuskar nan nasa duk ta gama sauyawa saboda damuwan da ke ransa. Sai da ya ji motsin tashin ta nema ya dawo duniyar tunanin da yake yi, yana binta da kallo. "Ina zaki je?" Maimuna da har ta kusa sauka a wurin sai ta jiyo tana kallonsa, inda idanuwansa suka shige na juna. Hakan ya sa ta janyana ta cikin wani irin yanayi da ya same ta lokaci ɗaya. Bata iya magana ba saboda yadda bakinta ya kasa buɗewa bare ta bashi amsa. "Dawo ki zauna." Babu musu ta dawo ta zauna tana haɗa hannayenta wuri ɗaya. Umarni ya sake bata akan ta ɗauki fresh milk ɗin ta shanye. Jin abin da ya ce har sai da ta ɗago kai ta kalle sa da mamaki a cikin ranta. Ganin dai ba ita yake kallo ba sa ta sanya hannunta na rawa ta ɗauka. Buɗewa ta yi ta soma kurɓa a hankali. Duk wani jarumta nata ta haɗo don ta sanya wa kanta nutsuwa, amma ina, hakan ya fuskara. Domin ta riga da ta sanya wa ranta tsoronsa sosai. Haka kawai ba ta ƙaunar su kasance wuri ɗaya. Abin da take ji ba ta iya jurewa. Wannan dalilin ne yasa take rasa nutsuwarta ta yi ta rawar jiki. Kaɗan ta sha ta soma yunƙurin rufewa. "Ki shanye na ce." Eh, maganar bai kalle ta ba. Ci gaba ta yi da sha ba tare da ta ce uffan ba. Gaba ɗaya ta shanye, bata sake yunƙurin ijiyewa ba. Duk da cikinta ya cika fam kamar ta yi kuka haka ta kalle su ta ce, "Na shanye, na shanye." Ko kallon ta bai yi ba bare ya tanka mata. Sai ki tashi kawai ki wuce. Sai ta tashi kawai ta wuce ɗakinta. Tana shiga ta zauna saman gado tana kama kanta, sai kuma ta lumshe idanu tana buɗe su. Da ƙyar ta miƙe ta shiga toilet. Bakinta ta ɗauraye ta fito ta cire hijabin jikinta ta haye kan gadonta. Sosai take jin barci idanuwanta. Shi yasa ɗaya lokaci ɗaya ya kwashe ta nan da nan, ko addu'a bata samu ta yi ba. Sai da ta shiga ɗaki da kamar mintuna 10 kafin ya tashi daga inda yake ya wuce ɗakinsa. Kai tsaye toilet ta shige yi wanka ya fito ya shirinsa. Sai ya fito ya nufi ɗakin Maimuna. Ya san maganin barcin da ya sanya mata yanzu ta manta a duniyar da take. Ai kuwa da ya shiga ta yi ɗaiɗai abinta, sai sharar barci take yi. Lumshe idanu kawai yayi yana sake ware su a kanta, yana mai kare mata kallo kamar idanuwansa za su faɗo. Duk da ya san abin da ya shirya ba abu ba ne mai kyau, amma babu yanda zai yi. Hakan shine kaɗai maslaha a wurinsa, don ba zai iya zuwa ya nemi ta ido na ganin ido ba. Shi a ganinsa zubar da kai ne ya rasa wurin da zai je sai wurin kanwarsa. Ba don yadda yake ji ba a wannan lokacin da ganin ta baya tunanin zai iya aikata abin da ya shirya. Amma kuma tuni zuciyarsa da gangan jikinsa sun ingiza shi ga son kwaɗaita da ita, don bai taɓa jin mungun sha'awar da ya sauko masa irin na yau ba. Ba zai iya haƙura da ita ba, dole ne ya sauke duk abin da yake ji a yau ɗin nan. Dole ne ya yi maganin damuwarsa. Washe gari Saturday, ƙarfe 10:30 ta soma buɗe idanuwanta a hankali tana mayar da su, wadda da ƙyar ta iya samu ta buɗe su. Tarwai tana bin saman ɗakin da kallo. Kamar mintuna 5 tana a haka kafin tunaninta ya dawo cikin jikinta. Sai wani irin zafi ya ziyarce ta lokaci ɗaya, ta yunkura za ta tashi amma ina, ta kasa. Ƙara ta saki tana komawa yanda take ta kwanta, sai kuma ta koma bin jikinta da kallo, sai kuma ta kama kanta da hannu ɗaya tana son tana abin da ya faru da ita da har ta yi mungun barcin nan. Sai da gari ya waye za ta tashi. Bata iya tuna komai ba sai mafarkin da ta yi da Abulkairi yana saduwa da ita, wadda ta ɗauka duk a tunaninta mafarki ne saboda magagin barcin. Da sauri ta sake buɗe idonta, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Rigan jikinta ta bi da kallo yanda yana a yanda ta sanya shi jiya, amma abin da take ji a ƙasanta da azaban da ke ratsa ta shine ta kasa ganewa. Kar dai a ce mafarkin da ta yi ne ya bayyanar mata a zahiri. Ina, a'a, ba haka ba ne.
Ta sake ƙaryata kanta da sauri tana girgiza kanta, sai ta miƙe da ƙarfinta domin ta sauka akan gadon. Wani irin ƙara ta ƙwalla tana komawa kan gadon. Lokaci ɗaya sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Na shiga uku ni mai mutu, me ke ni Maimunatu, me ke shirin faruwa da ni? Wayyo Allah na, mama na!" Kuka take yi sosai. Abulkairi da ke ɗaki sai zufa da Marwa yake yi, ya gaza natsuwa, ko abinci ya gaza ci, sai sintiri yake yi daga ɗakinsa zuwa ɗakin Maimunan yana jiran ta farka, amma har yanzu shiru. Ya gaji da jiran ta ne ya sa yanzu ya shiga toilet yin wanka wanda bai samu ya yi ba tun ɗazu. Yana fitowa daga bayin ne ya ji kamar ihunta, shine ya yi saurin zura jallabiya ya fito ya shiga nata ɗakin. Turi sai a bakin ƙofar yana binta da kallo ya ƙarasawa. Ita kuma ganinsa ya sa ta hiɗiye kukan nata, sai hawaye da suka ƙi tsayawa a idanuwan nata. Nan da nan jikinta ya soma rawa. "Lafiyan ki menene?" Eh maganar yana sake tsare ta da ido kamar wanda bai san komai ba. Wai sabbin hawaye ne suka sake wanke mata fuska saboda azaban da ke ratsa ta, amma ba za ta iya faɗa masa ba, shi yasa ta yi shiru tana sake dukar da kai. Takowa ya zuwa inda take ya sake maimaita mata tambayar me ya same ta. Shiru ta sake yi tana shashshekan kuka. Tsaki ya ja ce, "Ke, ina magana kina banza da ni. Na ce menene matsalar ki?" Cikin rawar baki da kukan da ya kubce mata ta ce, "Na kasa tashi ne." "Kin kasa tashi?" Ya maimaita maganar nata yana waro ido waje kamar bai san abin da ya aikata ba. "To saboda me?" Ya sake mata tambayar. Hannu ta sa ta share fuskar ta tana ci gaba da kukanta a hankali. Shiru kawai yayi yana kallon ta, sai kuma ya wuce toilet ɗin da ya haɗa ruwa ya dawo. Tana nan a yanda take tana kuka, ya zo ya ɗauke ta ba tare da ta ankara ba. Ya wuce da ita toilet ya sanya ta cikin ruwan da ya haɗa mata. Kuka ta saka mishi saboda kunya da azaban da ya ziyarce ta. "Ke, ki rufa wa mutane baki tunda ba za ki faɗa abin da ke damun ki ba. Ni taimakon ki zan yi, ban so ki sake yi min kuka, kin ji ko?" Rufe bakinta kawai ta yi, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Dan a tunaninta wanka zai yi mata. Duk ta fita hayyacinta lokaci ɗaya sai ɓarin jiki take yi. Dan lumshe idanuwan sai ya buɗe yana kallon ta, kana kuma ya ce, "Ki cire rigar ki yi wankan." Sai ya juya ya fita. Har ya kai bakin ƙofa kuma sai ya kasa fita saboda hankalinsa ya gaza kwanciya. Tabbas zai iya cutar da ita tunda ba ta gane me yayi mata ba. Sai kawai ya koma ciki. Lokacin kuka sosai ta fashe da shi, ta gaza motsawa daga yadda take. Ganin sa yasa ta yi saurin gimtsa bakinta tana bin shi da kallo. Dan sassauta fuska ya ce, "Kin yi mafarki ne jiya?" Waro ido waje ta sai kuma ta ɗauke kai daga kallonsa ta kasa amsa mishi. "Wai ba na ce miki idan ina magana ki daina min shiru ba? Ke ba gidajiyan ina ne? Na ce kin yi mafarki ne jiya?" Ya ƙara maganar da daka mata tsawa. Bata san sanda ta buɗe baki ta amsa mishi ba saboda tsoro. "To ki gasa jikinki sai ki yi wankan tsarki, ina fatan kin iya." Nan ma sake ɗaga masa kai ta yi da sauri. "Good girl," ya furta yana juyawa ya fice. Tsaban takaici ita kuma sai ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Sosai take kuka, ta kasa yin komai har sai da lokaci ya ja sosai kafin ta samu ta yi abin da ya kamata. Daga baya ta yi wankan ta ɗaura alwala ta fito. Da ƙyar take iya tafiya saboda sauyin yanayin da take ji a tattare da ita. Ga kuma zafin da har yanzu bai daina ba duk da ya ragu. Sub ɗin kayanta ta nufa ta ɗauko doguwar riga ta zura tare da hijab, sannan ta tayar da sallah. Tana idarwa ta zauna a wurin tana haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da tsiyayar da hawaye. Tunaninta ya tafi ga abin da ya faru da ita da kuma abin da Abulkairi ya yi mata yanzu. Ta yaya ma ya san abin da ya hana ta tashi da har ya iya ganewa? Ko dama shi ya san ana haka ne. Amma me yasa ta yi mafarkin nan yau bayan hakan bai taɓa faruwa da ita ba? Ko kaɗan bata iya kawo komai a ranta akan zargin Abulkairin ba, saboda bata taɓa tunanin zai yi wani abu da ita ba. Mutumin da baya ƙaunarta ko kallonta ma baya son yi shine za ta zarga taya? So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.